Ya gida.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah, gaskiya ba ciniki wallahi. Gaba ɗaya ga irin wahalar da na sha daga ci zuwa yau.
Kai ma da ɗin ya kamata su muku. Ku business wannan ai ba irin sana'a ku bace, wannan sana'a mu ce mu ai.
Faɗa mun. Ni kaina wallahi wallahi idan bai sake mana kuɗi ba, wallahi sai na sa an kashe. Kuma da kaina in kashe shi ba ne. Baban wannan mutumin yana da kuɗi, ya saka mana kuɗi kowa ya shigo gari, amma ya ƙi. Wallahi idan babana ya mutu ko na zama maloniya.
Ka sha kwana ke.
Wallahi na zama maloniya, ni da talauci yayi nan. Ba ka ba ne, mun yi hannu babba ne.
Kowa muna
Amma gaba ɗaya ya biya ci kuikuye kuɗin ya aji. Ina ya sa su ya sani. Sai dai kullum ku gan mu da sutura. Sai dai.
Wai Muktar, wai sunan na auri ɗan mai kuɗi, cikin gidanmu babu abinci. To barka ji, ni ba zan iya zama da yunwa a cikin gidan nan ba. Tattara kayana zan yi in koma gidanmu. Ehe.
Samira! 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 Samira, wai me yasa da kika bi kika daga hankalin ki ne? Abin da nake so da ke ki gane, wai kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Shi kansa ke duba alhajin nan ya kusa shurawa. Yana shurawa mu shigo gari kace kace.
Haba, na ga kullum cikin abu guda ɗaya, na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Haba.
To shikenan, ni na miki alƙawarin cewar ko da bai wula ba, ni zan san hanyar da za a kashe shi.
To shikenan, amma dai na baka nan da wani ɗan lokaci. Haba, kullum in je gidan biki in ga mata suna sa daham gwalagwalai dai da sauransu. Haba, ni ko kullum kullum wuya ba komai. Haba. Kai ko kunya baka ji abokananka su shigo su zo su ga wuya babu komai a wuyana. Kullum sai ƙasusuwa. To ni na gaji da wannan abun gaskiya.
Kake da. Kake da. Na zaki ba. Ki koma dai cikin
Wannan kishi ta ce wannan wace irin yarinya ce? Kullum sai dai a dinga nuna mana ana da kuɗi, amma har yanzu ba mu ga kuɗin ba.
Ai ranki ba zai tashi ɓaci ba. Sai kin ganta ta taho gindi gindin babu komai, ƴar sarƙar nan ta wuya ba ta da ita.
To ni ma haka na gani.
Abin haka take dai in gama ku kullum dai ya mai sai da nan a fahari.
Ba zan saka ba. Uban ku ya siya min sarƙa.
Neman magana ma da ke ake daga kin zo kin tara muna magana da uwata shikenan ba zan zance ba.
Ke ma kiya jin tsoronta da kike gaya mata wannan magana. Ca lalle ma samu waje.
Ai duk wanda ya gani an san ni diyar masu kuɗi ce.
Ina kuɗin yake? Ai ba mu gani a jikinki ba. Kuɗin da kuɗi, kuɗin da ba na ci ba. Ai da sai mu gani a jikinki ba a baki ba.
Ke dai mata bayani. Ni dai na san dai harka dai in dai magana ta gaskiya za a faɗa inda arziki ƴan wannan da kya samu ki makala. Amma haka nan kike giɗu giɗu ba wani bayani sai dai dan zuciya ta ce gare ki ai haƙuri ni dai na riga na faɗa.
Ni na san a ƙarƙashin wani nake a gidan nan. Kuma zan je in faɗa masa in na ga bai ɗauki mataki ba akan maganar nan ni na ɗauka.
Ke sunan wata abawar kwalla.
Amma dai
Ki da rabu da ita jiki ta zama ban san wani zance ba sai fitina.
Yau kake nuna ma na zo.
Je ki je Ya ne ma ki
Sai da safe.
Mai gida, kana jina ka faɗa wa wannan matar taka figigiyar nan kamar zakara, kai mata magana in ba aka ba wata rana za ka zo ka tarar na ɓalla ta a gidan nan.
Me kuma ya faru?
Wai ina fita sai na tarar da ita ita da ƙawarta tana ta gulma na mene musu ina ruwansu da ni.
A wajen da kika san kike min kenan? Amma wallahi tallahi ƙarya take mata yanzu na da mutunci matar ta durƙusa ta gaishe ki ta baki mutuncin ki da girman ki sannan ki zo kina ƙulla mata wannan sharrin.
Ni nake miki ƙarya kana jin ta ko?
Kin ga ki haƙuri. Ke a matsayin ki na babba, bai kamata a ce duk abin da aka yi ki ɗau da ba. A ringa haƙuri. Ke kuma a matsayin ki na ƙarama, wannan a gaba da ke take a cikin gidan nan dan ta riga ki takowa ta shigo cikin gidan nan daga baya Allah ya baki wata ƴar dama ke ma kika shigo. To bai kamata a ce an haɗa ni abin nan ba. Ki ringa yi mata biyayya, kina ji ko? A guji gaba ko? Kin haƙura? A guji gaba matsiyaciya.
Wallahi wallahi mai gida ba laifin ka ba ne.
Laifina ne?
Wallahi laifin babanmu ne. Da mutum ya haife ka ba zai iya ɗauka 1000 ya baka ba. Mai ma amfani saboda me? Wannan mutumin da ina da abin da zan iya kashe shi wallahi da na kashe shi.
Ki me?
Kashe shi zan yi kowa ya huta sai mu ci dukiya.
A'a.
Saboda me to?
A'a. A'a. A'a Sa'adatu.
Menene gwal? Gwal Allah na tuba da atafa a za a dinga mana gori a kai cikin unguwa ko ina gidan biki ai ta zagin ka akan gwal da atafa. Wallahi su kashe shi zan yi kowa ya huta.
A'a.
To babu daɗi mahaifinki ne ko ba dan komai shi ya kaki duniya. Na san dai babu daɗi a ce mahaifinka matsolo ne. To amma dai a ringa ba shi girman sa na mahaifi. Mahaifi mahaifi ne, ko kiyashi idan da hali ba za ka ce za ka kashe shi ba balle mahaifinka.
Wallahi kashe shi zai.
Eh?
Kashe shi.
Na taho kamar sai na ga kamar lambar motar ka na zo kuma ha ba dan Allah. Ni abin nan yana bala'in bani mamaki. A ce ba wanda bai san dukiyar da mahaifin Adamu Abdullahi fa ba wanda bai san dukiyarsa a garin nan ba. Amma a ce wai kamar kai ka zo ka buɗe bonnet ɗin mota kana gyara da kanka, ha ba dan Allah.
To banda kai da abinka, kai yanzu menene baka sani ba game da halin Alhaji? Al'amarin sai haƙuri. Ni kuma gaskiya da na fuskanci inda ya sa gaba sai na ƙi ƙwallafa rai akan dukiyarsa. Ni ina ganin wanda a ce kullum nema kake akan a ce kullum baka aiki.
Haka ne. Amma fa kar ka manta da wani abu. Ka duba irin diresin ɗin da kai a jikinka, ka duba kayan da ka sa, duk wanda ya ganka ya san ɗan gidan mai kuɗi ne kai.
To billahi lazi baka san wani sirri ba. Na gaya maka kuma za ka yi mamaki. Kaga sirrin nan kanta ka gani tare da ni da wannan agogon tirakarsa na shiga na ɗauka babu yadda zai yi yana ganin sa hannu ya ce in je.
Sai da ka shiga tarakasa.
Eh? Allah ya kyauta.
Amma ni abin yana bala'in bani mamaki. Yanzu me yake damun motar?
Wallahi ina ganin sai na nemo magani.
Ka rufe ta kawai mu je a samu. A je mount. Ai sai irin.
Haji Adamu. Wato wata shawara ce take tafi da ni gare ka.
To, a game da yara na ko?
Haka. Wallahi ba game da su ba ne. A kai kanka ne ma.
Ni kaina?
A ƙwarai da gaske.
To.
Ba wata shawara ba ce ma doguwa.
Na.
Sai nake ganin a matsayinka ina ganin ya dace ka ƙara aure.
Na. Aure?
A ƙwarai.
Kamar ni?
Ina jin ba to baka fahimta ba kenan.
To.
Abin da nake nufi wato ƙara auren naka.
Na.
Wallahi zai daɗa ɗaukaka ka da martabarka a idanun jama'a.
Alhaji Rabi kai? Ai baka gane ba.
Na'am.
Daraja da martaba a idan jama'a babu kamar kuɗi. Kuma ina da su. To me nake nema kuma?
Allah wuce zuciyarka ba ai baka abin ba bai kai ga haka ba. Ka yi haƙuri.
Alhaji Rabi'u.
Na'am.
Da kake cewa magana bata kai ga haka ba ko ka ce ko ba faɗa ba ne. Ai shawara ka zo da ita ba faɗa ka zo da shi ba.
Wannan haka ne.
Kuma na yi maganin shawararka. To ai ba faɗa ba ne. Me abin faɗa a ciki?
Magana kenan ma da ba shawara ce.
Shi kenan?
A shawara ce da mana.
To, godiya nake, Allah ya saka da alheri.
Kuma tafiya ba. To, ni zan gudu. Na gode.
Na gode.
Kuma game da yaran ma.
Eh.
Ka san shi yaro koya masa yadda za a kama kifi.
Eh. Na'am.
Ya buka ba shi kifi.
Alhaji Rabi'u baka fahimci yaran zamani ba.
To.
Mafi yawan su ban ce duba. Su buƙatar su a ba su kuɗi su kashe. Shi ma zaune ne.
To wayannan ɗin ma in dai aka sa su a hanya to ruwansu ne ko su yi hagu ko su yi dama.
Eh. Sau nawa aka sa su a hanyar ba su ba.
Na baka lafiya.
Na gode.
Masha Allah.
Wato Alhaji Rabi'u lallai akwai magana zubo shi aka yi akan maganar yaran nan. Ya zo yake min hanya hanya ya juya magana wai magana aure. To da shi da yaran da suka zubo shi duk na gama da su. Ba abin da za su iya da ni. To wai me yake tafe da ku ne yanzu?
A dama baba zuwa muka yi wurinka saboda mun yi shawara kowa yana so ya kama sana'a wanda zai riƙe kansa. To shine muka yi magana gaba ɗayan mu akan mu zo mu same ku.
Ai sai kai masa bayani ko yadda zai gane. Wato baba, abin da yake tafi da mu shine mun yi shawara ne a junanmu sai muka ga wannan zaman da muke bai dace ba. Kamata ya yi yanzu baba da Allah a ɗan nemi mana wasu abubuwa dai na kuɗi dai da za a ba mu ma wanda za mu je mu juya, wanda wata ran mu ma sai dai mu ba wani. Amma zaman da muke hakan ne sai muka ga kamar da akwai takura a ciki. Baba, in ka duba za ka ga ko da riga ce ta sawa mu yanzu sai dai mu je kantin ka mu ɗauka, tunda ba siya za mu yi ko kuma mu biya. To amma muna so mu ɗauke maka wannan nauyin ne wanda mu ma wata ran sai dai mu biya ko kuma mu siya har ma mu saya wa wasu.
Dace mu zo gurinka mu zubar da hawayenmu, mu gaya maka kukanmu, tunda duk duniya babu wanda zai share mana wannan hawayen in ba kai ba. Dan abin da za a ba mu baba, ko ya yake, in dai ya shigo hannunmu, in har za mu iya juya shi, ka sa masa albarka kuma Allah ya sa masa albarka, sai ga wataran sun yaɗu, duk ma mun yi wa kanmu sutura da kuɗi.
Akwai kuturu bai iya magana. Wato shi bai iya magana ba, sai kai na ka iya kuma ka fidda ita sala-sala na a baku kuɗi. To ina so in gaya maka, ka sani cewa kuɗi na ba a tare suke ba, tsammanin ku ina nan da su kowa ɗebo wahalarsa sai zo ya ɗora mu. To kuɗi na na kasuwanci ne, kuma na tura su nema su tafi su kawo abin da ya samu. In za ku toki ƙarfin ku ku duka ku je ku samu kuɗi, ni ma wahala ne na samu. Ehe, ba a banza na same su ba. Kuma wannan riga da kake cewa sai dai ku je ku ɗau riga, wato ka raina, to ita ma zan dakatar. Ita ma rigar zan dakatar, ai yawo da tsumma a gari.
Abba, dan Allah ka taimaka mana mana, dan Allah.
Ke rufe mun baki. Kina tsammanin cewa ni a banza na samu kuɗin? Ba wahala ne na samu ba? Shikenan kowanne a cikin ku sai ya zo ya ɗebo wahalarsa ya ce ya zo wurina zai samu kuɗi? To ba haka nake ba. Ni ma wahala ne na samu. Kuma da kake magana kana cewa wai ku je kantina ku ɗauki riga. Wato kun raina rigar. Rigar ma kun raina ko? Iye?
Ko ɗan yaya ne dai a nemo a ba mu kama.
Kai ku rufe mun baki. Ku tashi ku fita ku bani wuri. Ai ni ba a ƙasa na je na tona ga na ɗaukar ma na tona na samu ba. Wahala ne na samu. Ku tashi ku fita ku bani wuri. Mutanen banza mutanen wofi.
Wallahi ba ni da kuɗin mota.
Kuɗin mota.
Abdullahi, ka fito?
Ga yayin ki nan ibaki.
Ni baba na gaya maka, ni fa sani sai dai rigar.
Rigar kuma ka raina ko?
Ba raina ne ba amma.
A ka raina mana.
Amma ka ga baba, naira 15 ce. Naira 10.
Wallahi ba za ta kai ni
Ba na fata, ba na fata.
Kinga, kinga, akwai yayan ki ɗayan yana waje.
Wallahi gidan da nisa ba za ta
Ki je ki same shi. Eh, ni ba wai rijiyar ku ce ta kuɗi kowa ya taso magana kuɗi ya zo ya ce zai sa guga ya ɗiba ba.
Wallahi ba za ta kai ni gida ba.
Ni ma wahala ne na samu. Zancen banza zancen wofi. Ni za a kawo ƙuruciya?
Ni da nake ganin zaka fito cike da kuɗi a hannunka.
Na ba yaya.
Za ta yi na wani.
Wai mu mun ɗauka cewa in muka je muka samu Abba muka ce ba mu kuɗi za mu kama sana'a zai ba mu, amma baka ji abin da yake faɗa ba.
Ya misali? Sai ta gaya mu. Ni fa na san alƙibla Alhaji. Sai sa kuka ji na gaya muku cewa ku kau da kai daga dukiyarsa. Amma kun giji. Sai an ba ku jari, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Gashi na kun je kun je kanku baƙin ciki.
Ta asarar naira 10 ne.
Kada ya karɓa ya a gurinka.
Ga ta nan wai sai na bata kuɗin mota? Ni da wannan mitin ɗin ai gwara babu. Ai gwara babu.
Ko da me za ka ce kai asara don ka bani? Chai ma in karɓo ciko a gurin ka yaya.
Na ga shi yana da 10. Ni barki da. Kin ga kayan da ma da ke ganin su da kai da za a kai kayan tsawon ki ne na haɗa da nawa a ciki. Sai sa ka gansu haka fes fes.
Gaskiya yaya mu ko wallahi tallahi mu idan Abba ba zai ba mu kuɗi ba, to duk abin da ya same shi ya jawo.
Da za ku yi haƙuri mu kau da kanmu daga dukiyar mahaifinmu da mun taimaka wa kanmu. Amma yaushe za mu tsaya muna wannan?
Haba, ai na ƙudurin aniyar cewa sai na ci kuɗin baba. Don mu yake tara kuɗin nan ba don kansa ba. Ai gaggawa ce. Mutuwa zai yi. Kai wallahi sai dai ai ƙwarwatsi. Sai dai shi ya tafi ya bar mana gidan nan tunda gidan ubanmu ne. Shi ma ya tafi gidan ubansa. Ya ubana yana da kuɗi a ce masa. A wallahi sai na ci. Wallahi ya
Ba da sa'a, ba da sa'a.
Wallahi ni ma sai na
Ni dai gaskiya ku cika min kuɗin mota, yanzu ya zan yi in tafi gida dan Allah dan Dan Allah
Yusu Abdullahi ai ba za a rasa 20 gurinka ba.
A wallahi.
ba ni dan.
Inuwa gurin zaman sanyi.
Mai kyauta mai ruwa ba a sa jerawa don kowa yana kiran hutu. Inuwa gurin zaman sanyi. Mai kyauta mai ruwa ba a sa jerawa don kowa yana kiran hutu. Inuwa gurin zaman sanyi.
Mai kyauta mai rawa.
Ba a sa jerawa.
Don kowa yana kiran hutu, inuwa gurin zaman sanyi.
Ana zan shuna yanzu a kwatan yanci na niyya. Mai kyauta mai ruwa ba a sa jerawa don kowa yana kiran hutu, inuwa gurin zaman sanyi. Ran da na mallake gadon gahaniya,
Ni siyo wata mota 'yar hanya.
ni ko mata za su gani rama sanya. Ni kwa gida na shigar shi ginin ƙarya.
Kaya irin na gani su zan sanya. Kayan ɗaki mai kyau na niyya.
Mai kyauta mai ruwa ba a sa jerawa don kowa yana kiran hutu, inuwa gurin zaman sanyi. Ba ku da kai da gani ni na duba, to kusa ni haka san bai zan riba. Wannan hali ko a gurin dabba bai cancanta a gan shi ba riba. Duk wannan zance bai taso ba, hutawa muka zo kuma mun shirya.
Inuwa gurin zaman sanyi.
Mai kyauta mai ruwa ba a sa jerawa don kowa yana kiran hutu, inuwa gurin zaman sanyi.
Gaske labarin ki abin tausayi ne, amma duk da haka bai kai nawa ba. To Habiba, ko ki ban labarin naki. A 1982, lokacin mahaifiyata tana budurwa, wani attajiri ya zo gidansu.
Wato ba tare da ɓata lokaci ba, ni dai uban marayu ne. Matata ta mutu ta bar da 'ya'ya huɗu. Ni kuma nake fatan in samu wacce za ta maye gurbinta. To kafin in zo, an bani labarin ki ta fuskar haƙuri da hankali.
Allah sarki.
Saboda haka na zo da ƙarfi na, ina fata a ce ko Allah zai sa za ki yadda ki aure ni don ki maye gurbin wacce da na waccan wacce na rasa. Ki riƙe min 'ya'yana.
Haka ne. Amma akwai wani hanzari ba gudu ba.
Na.
Zan tsaya na yi shawara. Duk abin da na yanke wa kaina, to in Allah ya yarda zan gaya maka, idan ma zai yiwu zan gaya maka, idan ma ba zai yiwu ba, to zan sanar da kai insha Allahu.
Ni dai ina fata Allah ya sa ki amince.
A, ai ba wani abu ba ne.
Gobe ne ma in Allah ya yarda za ka zo ka ji abin da na yanke, ko ba haka ba?
To, godiya nake.
To na gode malam.
Rabon da a ga haƙorina tun da ta rasu, sai yau da na ga wacce nake zaton za ta canje ta.
Allah sarki.
Na daɗe ban yi farin ciki irin wannan ba. To, idan kin je ki gaishe su da Allah.
To shi kenan.
Eh, ki gaishe su, ni zan koma.
To na gode, ka gaida gida. Yawwa, na gode.
Yawwa, godiya nake.
Rukayya, har yanzu baki gama ba?
Wallahi saura dai kaɗan ina jin
Rukayya.
Na'am, Asma'u.
Ko wata shawara da na kawo miki.
To.
Kin san wani mutum Alhaji Adamu Abdullahi wanda ya auri wata mata ta rasu ta bar masa 'ya'ya huɗu?
Okay, Alhaji Adamu Abdullahi ko? Na san shi ƙwarai. Ya haka?
To shi ne zo ce zai aure ni. Amma ya kika gani? Na ce sai na zo ne miki shawara domin ke ce 'yar uwata wadda muke ɗan mace da ɗan namiji da ke. Ya kika gani amma?
In dai da gaske yake yi mana ki aure shi mana. Kin ga kya samu ladan ma 'ya'yan shi marayu bayan kuma ladan aure da zaki samu.
Allah sarki Rukayya.
Wallahi ba wani abu, kawai ki aure shi.
Yanzu ba komai?
Wallahi ba kuma, in dai da gaske yake kawai ki aure shi.
In ya zo in gaya miki?
Wallahi ki gaya masa kawai ki aure shi.
Na gode 'yar uwata. Ci gaba da aiki.
Sai mahaifiyata ta aure shi. Ta riƙe 'ya'yansa tamkar ita ce ta haife su.
Oh, Sa'adatu.
A'a.
Kwalliya ce?
Eh.
A'a, wannan ai girma kuma ban san yadda za a yi ba da kwalliya. Ikon Allah. A'a. Kasim, Abdullahi, ina mun tarin kuma?
Yana waje yana wasa.
Kuma shi kenan sai kuka taho kuka bar shi? Maza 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 tafi ka je ka nemo shi. Maza, dawo kai Abdullahi. Zo ka zauna. A'a. Ya za a yi kuna wasa kuma ku taho ku bar shi? Kai.
Ni wallahi sai ka bani abuna. Allah sai ka bani abuna. Wallahi sai ka bani abuna.
A'a, a'a, a'a.
Allah.
Kasim, yaya?
Shi ne wai ina wasa shi ne ya zo ƙwace mini.
Ya za ka ƙwace mishi? Ai ka san babban kwabo kenan. Sake shi ke kuma. Kai ai mai samowa ne kai ma ka bata. Ya za a yi kuma shi kenan sai kuma ka zo ka ƙwace mata? Haba Kasim, kai fa babba ne. Tafi wasan ka, ka ji? Ki kuma ci gaba da wasan ki, kin ji? Ka yi haƙuri. Kai.
To, ta zan yi sai na dawo ko?
Alhaji.
Me kuma ban bayar ba?
A'a babu. Tuna maka nake zancen kuɗin makarantar yaran nan.
Kuɗin makaranta?
Eh.
Ai ni fitar da su zan yi ma. In sa su a makarantar gwamnati.
Saboda me?
Kuɗi yayi yawa. Ya za a ce a shekara 20,000? Kowane yaro 5,000. Makarantar gwamnati zan sa su 2,000 kowane yaro, kin ga 8,000.
Haba Alhaji. Akwai kuɗin nan ba babu ba. Me zai hana ba za a dinga biya musu ba daga nan har su gama?
Ba ki san darajar kuɗi ba. Ni da na san wahalar nema, na san abin da nake yi. Wato, ‘ya'yan da ba naki ba ma tukuna kina ce a biya musu. In kin haifi naki, yaya kuma za ki yi?
Ai 'ya'yan nan ni dai ina ganin nawa ne kuma da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Domin ni ban bambanta ba in ce wai na raba ɗibi a kansu ba.
Ba ki san abin da kike ba. Kina gida a zaune, ba ki san wahalar nema ba. Ni da na sani, ki ƙyale ni kawai. Makarantar gwamnati zan mai da su. Sai na dawo.
A wannan ranar aka kai mahaifiyata asibiti. Ta haife ni.
Bayan shekara ɗaya da haihuwa, al'amura suka caɓe. Lokacin mahaifina ya fara kwashe-kwashe. A garin kwashe-kwashen nan ya kwaso wata mace.
Abin da ya sa na neme ki, wato don in sake jaddada miki cewa ni fa ina nan har yanzu akan bakana na magana aure ɗin nan. Da kuma fatan za ki yarda ki aure ni.
To wannan ba wani abu ba ne, sai dai kuma ka san cewar 'yar uwata take aure.
Ƙwarai kuwa, yau ai babu haram.
Kuma abu na biyu, ni ba na son kishiya.
Yau Rukayya, wannan abu mai sauƙi? Ai wannan abu ne wanda kau da kara ba wata wahala ba ce. Ai kau da kara ba wani wuya ba ne, yanzu nan sai a aikata kawai shi kenan.
To shi ke.
Sai a sake ta. Ai baki tambaye ni ba me zan yi?
To me za ka yi?
Ai sakinta zan yi kawai. Wannan abu.
Sai ka sake ta yanzu?
A ai sakinta zan yi yanzu nan, yau ɗin nan. In dan wannan ne, ni abu mai sauƙi ne ma aure na. Yau in na koma gida, yau zan ba ta takarda, yau kuma za ta fita.
To shi kenan, in dai kai haka ne ni zan aure.
In Allah ya yarda kuwa an yi an gama. Za ki ji labari in na sake dawowa. Kuma ma sai mun je gidan kin tabbatar ta fita. Ki san cewa ba wai da ba faɗa ne da wasa ba. Ni zan koma. Na baro kuɗin a mota kuma.
Eh to ba komai.
A tunda za ki raka ni sai mu je ki ɗan abin nan.
San da zuwa.
Yawa sannu.
An sha lafiya?
Lafiya lau.
Kin ƙoshi?
Wato
Ga baba. Baba.
duba. Duba ki gani.
Alhaji. Ka sake ni Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji mene maka?
Abin da nake so da ke, kuɗi na sa na auro ki, kuma ina da dama a kowane lokaci in ce na sake ki.
Idan wani abu ne maka ai sai ka gaya mani ko?
Kinga, ba fa doguwar magana nake so ba.
Alhaji.
Zan fita. Kafin yamma ta yi in dawo in tarar kin kwashe kayan ki idan ba kya gudu, idan kina gudun wulaƙanci.
Alhaji, ba ni da kowa a garin nan.
Idan kina gudun.
Daga kai sai ‘yar uwata Alhaji. Amma Alhaji ka ce ka sake ni Alhaji ina sani.
A je a samu ƴar uwar a zauna tare da ita. Ehe, ina miki gargaɗi. Kafin yamma ki san halin da kike ciki, ganda da ki za ki gamu da wulaƙanci.
To Alhaji wa'annan yaran kuma fa ya zan yi da su? Allah na. Wani na shiga uku. Ya zan yi?
Ashe wani lokaci sai ka ji naman kaza in yayi yawa sai ka ji haka kamar ɗaci ɗaci yake.
Salamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam. Ah,
Sannu.
ke kuma me kake?
Ya ma za ka ce me ka ne? Ya za a yi ka banni da ya? Ka san da ita na fita. Ba za ka dinga kawo min kuɗin abinci ba. Eh? Sannan kuma ba za ka dinga yi mana adalci ba.
Abin da nake so ki sani, ƴan nan ba ta ce ni kaɗai ba, ta mu ce ni da ke. Ke ma mai iya ci da ita ce, ba sai kin zo wuri na kin ce wai in baki kuɗin abincinta ba.
Ka ga Alhaji.
Ƙwarai,
Asma'u, in ba za ki iya ciyar da wannan 'yar taki ba, to ki kawo mana ita gidan nan. Muna da 'yan aiki sai su riƙa kula mana da ita.
ƙwarai kuwa.
Saurara ki ji. Ba na son rashin kunya da rashin mutunci maciya amana irin ki. Har ke kin isa ki gaya min wata magana? Gurin ki na zo? Ba ki isa in zo gurin ki ba har in tsaya in saurare ki ba.
Kin gane ko? Ba zan kawo 'yata ba in dire ta a cikin nan gidan ba ta ɗauki al'ada irin taki da muguwar ɗabi'a irin taki da muguwar rashin tarbiyya irin taki ba. Shi yasa ban kawo 'yata ba na dire ta a cikin nan gidan ba. Fitsararriya mai tsinin baki.
Ke da ka ta Asma'u. Baki isa ki zo har cikin gidana ki ciwo matata mutunci ki zazzage ta ba. Baki isa ba.
Na ci mata mutunci dan da abin da nake takama. Ta yaya za in ɗauko 'yata in kawo ta nan gidan ta koyi mummunar tarbiyya, ta koyi kuma mummunar al'ada?
Abin da nake so da ke, ki fita tun muna shaida juna, kar in ci miki mutunci.
Bari ki ji Asma'u in gaya miki. Abin da zan ce miki daga yau, kar ki ƙara tako min cikin gidan nan. In kina son ki zo gidan nan, to ki bari a baki chance ɗin zuwa tukuna.
Ba ta izini ƙwarai kafin ta shigo.
Kamin ki zo, kar ki ƙara zuwa min gida, abin da zan gaya miki.
Ƙwararriya 'yar gwana, bakin ki kamar allura. Na fita.
A samawa ai waje.
Ku je ku zauna.
A fita. A yi gaba. Haka kurum. Muna cikin nishaɗin da jin daɗin matar mu ta zo za ta ɓata mana lokaci. Ni wato da na ganta ma gabana faɗi, da na ganta sai da gabana ya faɗi.
A wannan lokacin mahaifiyata ba ta da kowa. Domin kakarta ta riga ta rasu. Ta ɗauke ni muka koma Takai. A nan ta samu gida ta zauna ta fara sana'a.
Badariya, kina ji ko? Ki dinga kula da ko menene ɗinki, kin ji? Kuma kar ki dinga rashin ji, kin ji ko? Ki tsaya ki karatun ki, kin ji? Idan kika tsaya kika yi karatu ba kya yawo, duk abin da kike so zan dinga siya miki, kin ji Badariya ta? Kin ji?
To shiru kya dinga karatu.
Ki san na gaya miki cewa mahaifiyata ba ta da lafiya, kuma dole ne in je gida in je in duba ta.
Wallahi kina burge ni da ke son mahaifiyar nan taki.
Ba zan kula da ita ba? Ita fa kenan nake da ita fa a duniya nan, ban da ita ban da kowa. Ai dole ne in kula da lafiyarta, kin gani, wallahi shi yasa. Amma zan sake zuwa gidan naku.
Badariya,
Na'am Umma.
Kin san halin da nake ciki, kuma kin san halin da na shiga, Badariya. Ki kula da kanki, kuma ki riƙe kanki. Ki san ya kamata. Kin ji ko? Idan kin tashi zaɓen miji, ki zaɓi nagari.
Umma, me yasa kike gaya min waɗannan maganganun nan, Umma?
Badariya, maza ba su da kirki kuma ba su da amana. Shi ya sa nake gaya miki haka. Don ki kula da kanki, ki kula da duniya, kin ji ko?
Umma, kuma in Allah ya yarda zan kiyaye. Allah da za ki samu lafiya, ki san cewa ban da kowa in ba ke ba. Bayan rasuwarta, masu gidan suka karɓe ni suka riƙe ni. Har na zo nan ina haya a gidan nan, har Allah ya kawo ki ya haɗa ni da ke.
Gaskiya mahaifiyarki tana cikin ƙuncin rayuwa. Kuma dama ashe Badariya ke 'yar gidan Alhaji Kabiru ce.
Ƙwarai kuwa, Alhaji Kabiru shi ne mahaifina.
Amma me yasa baki je wajen shi ba?
In je in same shi, mutumin da ya yi watsi da ni da mahaifiyata?
Me zan masa? Buƙatar me zai mun? Bai zan taɓa ganina ba, ni kuma ba zan taɓa zuwa kai masa matsala ta ba.
To yanzu me abin yi? Abin yi.
A Walida, ina ma zuwa ne mu sasanta. Saboda gani na yi kwana biyu idan na zo fuskar ki ba walwala. Kuma kafin ki fito ma daga cikin gida sai ya zama wani aiki.
Eh to gaskiya ba na abu ne ba, ya dace dai a ce na gaya maka gaskiya. Ka san kaf unguwarku babu wanda bai san Alhajin ku ba. Ko? Sa'annan duk wata ƴa mace tana so ta shiga cikin gidan daula a kula da ita, ko ba haka ba? To Alhajin ku bai shiga sakin hannu. Ku bai sakan muku ba bare mu surukai. In zo mu sasanta in aure ka in shiga halin ha'ula'u. Ringa turowa gidanmu a bani abinci.
A haba, Walida. Kin san fa ni ɗan zamani ne. Duk wani abu da na san zan yi wa matar da na aura ta ji daɗi, ni zan yi mata. Kar ki damu da wani babanmu baya sakin kuɗi ba, duk wannan abu mai sauƙi ne ya kusa ƙarewa.
Na ga kuɗin ma bai sakan muku ba bare mu.
Kawai ni dai abin da nake so da Allah idan na zo ki riƙa saurara ta ko hankali na zai riƙa kar abin ya zama biyu.
Zan yi shawara. In duba in gani.
Shikenan. Amma dai da Allah shawarar ta ki ta zama alheri.
Insha Allahu za ta yi.
Na gode.
Ni ma na gode.
Kaina na san ya ɗan gaba. Ni kuma na san kai nake so kuma kai ma kana so. Me ba zai sa ka fito ba yanzu?
Kin gane dai na fahimci wannan, amma abin da ke so ki gane shi ne. Kin san cewa ni dai a halin da ake ciki yanzu ba wai wani hali gare ni ba sosai. To na fi so ne in samu isassun kuɗi wanda zan samu kwanciyar hankali in na aure ki. Kin sake ga har yanzu ba a yi ba.
To, tunda dai mahaifinka ba zai baka ba, aikin da kake yi fa.
A zamanin yanzu wa zai dogara da albashi? Eh? Cikin fasa halin da ƙasa take ciki. Kin gane? Kin ga magana auren nan ni kaina fa na damu. Ƙani na fa ya aure, ƙanwata ma an aure da ita. Kin gani? Sa ki kwanta da hankalinki. To zan. A dai ƙara.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi. Inuwa gurin zaman masoya. Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman sanyi mai suna ta mu zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai wawa.
Inuwa gurin zaman sanyi mai suna taho mu zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai wawa.
Inuwa gurin zaman sanyi masoya ta ku zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai wawa. Na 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 ɗauko kaya na gaza saukewa.
Gani na zo ni zan yi saukewa.
Na saukewa zan yi karbawa.
Gani na zo ni zan yi karbawa.
Ni zan so ka zo ka sauke min mai suna ka tallafa min. In ka sauke ni zan yi yau murna zan zamo tamkar na wuce kowa. Inuwa gurin zaman sanyi masoya ta ku zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai.
Inuwa raina yana biɗar na ganki, in na ganki na daina jin zafi raina zai zamo yana ta haskawa.
Inuwa gurin zaman sanyi masoya ta ku zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai wawa.
Gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi. Inuwa gurin zaman masoya. Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman sanyi masoya ta ku zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai wawa. Kaga idanuwa na ta yin kuka.
Daina yi karki sani yin kuka.
Yaya zan yi ne in samu sanka?
Lalabe na ke da ya barka.
Mai suna ka bani sanka, ka taimaka ka bani sanka. In ka bani sanka zan yi barka, zuciya ta tana ta kokawa. Inuwa gurin zaman sanyi masoya ta ku zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aiki sai dai wawa.
To mu je inuwa mu zauna.
Ni dai nuna min so da ƙauna.
Sanki ya zan yi ne in nuna.
Jinin kai za ka yi aure na.
Yaya zan yi sanki in nuna mai suna taho mu zauna. Zo mu je inuwa mu zauna, za mu zamto muna ta haskawa.
Inuwa gurin zaman sanyi masoya ta ku zauna. Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aiki sai dai wawa. Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman masoya.
Inuwa gurin zama da jin sanyi. Inuwa gurin zaman masoya. Inuwa gurin zama da jin sanyi.
Inuwa gurin zaman sanyi mai suna taho mu zauna.
Inuwa gurin zaman masoya sanya wannan aikin sai dai